To jama'a, assalamu alaikum. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wani bidiyo wanda za mu yi magana akan al'amari da ya shafi matsalar hanta da kuma masu cutar asma. Idan kana fama da cutar hanta ko kuma matsalar asma, asmanka ta yi tsanani, to ga hanya da za ka bi ka samu waraka da izinin Allah. Kamar cutar hanta, waɗansu sukan ce ba a warkewa, waɗansu sukan ce ana warkewa. Hakan nan cutar asma, waɗansu sukan ce ba a warke mata. To da yardar Ubangiji babu ciwo da Allah bai mata magani ba. In Allah ya yarda za ka warke idan ka bi wannan tsarin insha Allahu. Bari mu fara da matsala da ta shafi ciwon hanta. Ciwon hanta idan mutum kana fama da shi, za ka samu zuma cokali 3, ka samu habba cokali 1, sai ka haɗa shi da tafasasshen ruwa kofi 1. Da safe kamun ka karya da awa 1 za ka sha, sa'an nan da rana kamun ka ci abinci za ka sha da awa 1, sa'an nan da daddare. Duk lokacin da ka sha sai ka yi awa 1 kamun ka ci abinci. Da sassafe bayan ka tashi za ka sha, sai ka samu awa 1 sannan ka karya. Hakan nan da rana bayan ka sha za ka samu awa 1 kamun ka karya, sa'an nan da dare ma haka za ka sha ka samu awa 1 kamun ka ci abinci. Hakan yakan kawo sauƙi wajen matsalolin ciwon hanta. Sa'an nan sai ka duba daidai inda yake maka ciwon, daidai gurin da yake maka ciwon, akan shafa a gurin, shi ma yakan ƙara mai sauƙi da yardar Ubangiji insha Allahu. Sa'an nan ga masu matsalar asma, shi ne maganarmu na biyu kenan, ga masu matsalar asma, asmanka ta yi tsanani, to in Allah ya yarda in ka bi wannan tsari za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da sunan Allah. Da farko za ka samu habbatu sauda, sai ka haɗa shi da tafasasshen ruwa, sai ka dinga sha akai akai. In kana sha akai akai, da yardar Ubangiji za ka samu sauƙi. Shi kan cikin sauƙi, habbatu sauda ne kawai da tafasasshen ruwa za ka dinga sha, to da yardar Ubangiji za ka samu sauƙi na wannan matsala ta asma ɗin da izinin Allah. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Idan ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar like, don hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mu ga cewa muna kawo muku bidiyoyi da ya shafi matsaloli ta jikin ɗan adam da ma abubuwan da ya kamata muke gabatar da su a cikin rayuwarmu. Sa'an nan idan yau ne ka fara zuwa wannan channel namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai cikin ƙanƙanin lokaci. Mun gode.